Addu'a yake, kamar kuma sama yake kallo. Babu shakka Allah yake roƙo.
Ta yaya wanda yake kusa da sarki irin Dashiyanos zai kauce bautar balbuna?
Zan je in same shi. Ta shi ma namu ne.
Je ka gani.
Ya Allah, ni kai kaɗai na dogara abin bauta, kuma ban dogara da kowa ba sai kai, ya Allah. Ya Allah, ka sani ba ni da sukunin bauta maka a sarari saboda sharrin wannan buggan mutanen. Ya Allah, idan asirina zai tono, Allah ka rufa min asiri. Allah ka kawo min masu aƙida irin tawa, Allah mu tafi tare.
Irin namu.
To madalla.
Sannu ku, 'yan uwana.
Yawa, sannun ka dai.
Yawa, sanu, barkar zuwa.
Kamar kai ne ake labari gwanin iya sarrafa doki. Mai jiran ganin daular Romawa. Lallai na ga tutar Romawa a jikin rigarka da kuma sirrin dokinka.
Yanzu na tambaye ku aka ce kuna nan gurin. Sunana ka Asa Tunis, mai jiran gadon Ruma.
Suna Nasar Nunes, babban ɗan sarkin Habel.
Ni ne kaninsa, Sanunis.
Tamlika, babban ɗan sarkin Baihan. An ce mahaifinka yana matuƙar ƙaunarka saboda kai kaɗai ya mallaka a doron ƙasa. Ya na ga hadimanku a kusa da ku? Ai bai kamata ku dinga gauraya numfashinku tare da su ba.
Abokananmu ne. Mun tarayya da su a cikin bauta. Ba mu da bambanci da su a wajen mahalicinmu.
Kuna nufin balbuna? Ashe kuma kun yadda itace shi ke muku komai na rayuwa? Abin da aka halitta shi ya zama muku mahalicci? To in dai kuwa haka ne, gaskiya ni ban yarda da wannan ba. Idan har za a ce mutum da aljan ko kuma dabba da itace ko duwatsu ba za su taɓa zama abin bauta a gare ni ba. Ba na bautar mutum ballantana itace. Ko kuna mamakin abin da na faɗa ne?
Muna mamaki ne yadda Allah ya rufe haɗuwar mu a nan wajen. Dukkanmu masu imani da aƙida iri guda.
Dukkan mu ɗin nan ba ma bautar komai sai Allah. Ba ma daga cikin masu bautar Balbuna.
Dukanku?
Ƙwarai kuwa.
Ya kake ƙoƙarin maido min da kuɗi?
Ba gaskiya na faɗa muku ba. Mahaifiyata ta turo da wannan tinkiya in yanka ta gaban gunki in mata roƙo. Tana kwance ba ta da lafiya, ga tsufa ya kama ta. Watanni 5 kenan tana kiwon wannan tinkiya don ta yanka ta a wannan rana.
Amma me yasa ka zaɓi ka sayar da dabbar bayan ga abin da mahaifiyarka ta aiko ka yi?
Yankan dabbar ba zai mata amfanin komai ba. Ban taɓa yadda Balbuna zai ba ta lafiya ba. Da na yanka dabbar na gwammace in sake ta shiga daji. Sai daga baya na yanke shawarar in sai da ita in siya mana kayan abinci.
Madalla. Kage yanzu mun zama mu bakwai kenan.
Haka kuwa.
Allah ya. Wato akwai waɗanda suka yarda da cewa Allah ɗaya. Waɗanda zukatansu suka aminta da cewa Allahn da ya halicci sama da ƙasa shi kaɗai ya cancanci abautawa.
Ko za ka yi faɗa mana sunanka da inda ka fito?
Ni sunana Muksalmina, daga ɗaya daga cikin ƙauyukan Roma nake.
Ka Asta Tunis ɗan ƙasarka ne ai.
Ɗan uwana. Daga yau ka zama ɗan uwanmu dukkan mu ɗin nan. Kowa da gan shi a nan gurin baya bautar kowa sai Allah. Kuma kowa da ke ganin shi da ƙafa sai zo nan gurin. Dukkan mu da ka kalle mu a nan gurin, duk zukatan mu iri ɗaya ne. Don haka daga yau ka zama ɗan uwanmu. Bismillah.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ka ƙaro mana wasu mutane masu yawa kuma masu son bauta maka. Ya kamata mu samu wani waje nesa mu fara tattauna yadda za mu bauta wa mahaliccinmu.
Ashabul Kahfi.
Nan za mu fara bautar Ubangiji. Ba a bautar Ubangiji da rawa da waƙa. Allah ba mutum ba ne. Ba a bautar mutum a maimakon Allah. Allah bai yi kama da kowa ba, sannan bai yi kama da komai ba. Allah ba shi da ɗa, ba shi da dangi. Babu wani abu kwatankwacin mahalicci. Wannan shine abin da na sani dangane da mahalicci. Sai dai idan akwai wanda ya san fiye da haka, sai ya mana bayani.
Na haɗu da mutane da yawa wanda suka kaɗaita Allah ɗaya ne, kuma mun zaman bauta da su. Akwai wani abubuwa da na karanta kuma na sani.
Koya mana suka Astonis.
Ban gan su a wajen bauta, kuma na lura Sarki Dashiyanus ya fuskanci dukkansu ba sa nan. Komai zai iya faruwa idan Sarki Dashiyanus ya yi fushi a kan abin da suka aikata.
Ai na ji kaman ba su kaɗai ba ne. An ce har da ɗan sarkin Rumawa da ɗan sarkin Baihan.
Ni da kaina zan iya yi musu azaba idan suka yi yunƙurin saɓawa Balbuna. Daga ina kuke, Sarki Nunes?
Muna ganawa ne da yayin sarakuna 'yan uwanmu.
A kan me kuke ganawa?
Ba mu yi niyyar ɓoye komai ba, ɗan uwana. Mun gaji da bautar ƙarya. Bautar abin da ba zai taɓa amfanar mu da komai ba. Muna asarar dukiya da lokaci da ƙarfinmu a kan itace.
Ba kwa tunanin kun zo da ƙarya?
She ba mu gargaɗi zukatanmu a kan kada ku sake ku jefa kanku cikin halaka ba?
Mun za mu fuskanci duk wani abin da zai faru a kanmu. Mu dai tsaya ga bautar Allah mai girma.
Ba ku da amfani a wajena. Idan na kashe ku, Balbuna zai yi farin ciki da ni, kuma mulki na zai matuƙar haskaka.
Ba za ka kashe su ba. Idan ka kashe su, suwa kake da su da za su gaji mulkinka? Ko so kake yi ka banzatar da sarautar kakanni ka wasu bare su ɗauka?
Ku ɓace mani da gani, shashashu marasa hankali. Ku ɓace mani da gani. Wannan al'amari da kuka zo da shi muninsa ya kai muni. Ina tabbatar muku da cewa lokacin da Dishiyanu zai samu labari ba za ku tsira ba.
Tun da ka zo duniya ban taɓa dukanka ba sai yau. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka mahimmancin abin bautata a gurina. Da shi na dogara na samu wannan mulki. Da shi na dogara na samu wannan mulki. ‘Yan uwana gaba ɗaya sai da suka mutu na samu wannan sarautar. Al'ummata sun yi mini biyayya, amma kai nema kake ka bijire Ubangiji Balbuna. To ƙarya kake yi, a shirye nake dan ɗauki tsatsauran mataki a kanka matuƙar za ka bijire Balbuna. Na gaya maka.
Kana tunanin zan ji tsoron kisa? Ai na riga na shirya tafiya. Na tabbata mahalicci na ya min kyakkyawan tanadi a lokacin da na bar nan zuwa can.
Kana so ka bari ne? Kana so in rasa magaji ne? Eh? In mutum bar ƙasar Bayan a hannun talakawan da kakanninsu ba su yankan ciyawa ba wajen gina wannan masarauta, wajen gina wannan gari? Eh? Fita min daga nan. Fita min daga nan. Matsiyaci. Hakika ban haifi komai ba sai bakin kumurci mai tsara. Ka sare ni, ka cije ni, jikina ya zubar da jini. Ba zan taɓa warkewa ba har sai radda na bar duniya. Fita ka bar wuri.
Nan gaba kaɗan za mu shiga wani hali mawuyaci. Za mu rasa abinci, watakila har da makwanci. Za mu rasa yara, za mu rasa abokanai, za mu rasa masoya. Duk wanda ya bar Ubangiji, dole ne Ubangiji ya bar shi.
Roma, ina son ki riƙe Allah ɗaya. Allah rayayye wanda baya mutuwa. Allah da ya ba wanda aka yi ba. Nan ba daɗewa ba. Zan yi nisa. Zan bar ki. Zan yi nisa da birnin Texas. Ina so ko bayan bani ki riƙe Allah, Allah ɗaya, ba wanda aka sassaƙa shi da itace.
Ranar da asirinku zai tono, zan yi kukan rasa ka. Watakila a haɗa ni da kai a kashe mu tare.
Malami na ya koyar da ni cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ake bautawa. Shi ne mahaliccin duniya da duk abin da ke cikinta, kuma da ikonsa yake faruwa. Mai ji ne kuma mai gani ne. Duk abin da ke doron ƙasa da na cikin ƙasa da na sararin samaniya da ikonsa yake faruwa. Babu wani ganye da zai faɗo daga bishiya face da saninsa. ‘Yan uwana, zatin Allah yana tare da mu.
Ya isa! Me yasa kuke gani mari ne kawai azabar da za a yi musu don gargaɗi? Ashe da gaske ne kuna da wani abun bauta ba Balbuna ba? Ashe kuna da wani ƙarfin